Maulidi. Dole ka je ka yi hajji, ka yi umra, ka ga inda Annabi ya sauka a duniya kuma da inda ya rayu. Haji ma'anarsa dai maulidin manzon Allah na makani, a je a gano shi, shi ne ma'anan haji. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wanda Shehu ya ga haka, ya ce tun da yake kullum idi a wurin musulunci ana kawo shi ne bayan gode wa Allah don samun wani alheri, ni a wurina babu alherin da aka taɓa samu kamar alherin zuwan Annabi a cikin halitta. Saboda haka zuwan Annabi a cikin halitta shine maulidi. Mummuni a wurina maulidi babu kamar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da watan Rabiul Awwal mutanen Daura suna yin maulidi, mutanen Borno suna yin maulidi, waɗansu mutane kaɗan suna yin maulidi. Amma da Shehu ya zo ya faɗi wannan magana ce babu kamar aihuwar manzon Allah, to muƙaddamansa in sun je sun gano ya yi maulidi, in sun dawo bana sai su tara mutanen su, kowa ya yi maulidi a gidansa irin na bara da ya ga Shehu ya yi. Idan bai samu ya koma ba, sai ya sa wakilinsa ya buɗe masa maulidi a gidansa, ya koma inda ya je bara. Daga haka sai maulidi ya haɗa Najeriya a ƙasa, wato talakawa. Mutane suka yi ta yi maulidodi, musamman makarantun Arabiya. Da aka samu mulkin kai a Najeriya, Shehu ya zo Najeriya ya gaisa da Tafawa Balewa, ya ce na zo ne in muku murna, Allah ya karɓe muku ƙasar ku hannunku ya ba ku. Yanzu Najeriya tana hannunku da kai da Dr. Azikiwe. Kuma muna jin labarin Dr. Azikiwe yana ba da hutun maulidinsa, wato me yake cewa maulidin Turawa ɗin nan? Yana ba da maulidin aihuwan, yana girmama maulidin aihuwan annabinsa Annabi Isa sallallahu alaihi wasallama na Kirsimeti. Ina ce kai ma a matsayinka na babba daga cikin shugabannin Najeriya, kamar yadda shi ya ba da hutu a maulidin annabinsa, kai ma kana ba da hutu a maulidin annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya ce a'a, ban taɓa yi ba, amma na shaida maka daga bana maulidin Annabi sallallahu alaihi ya shiga cikin gwamnatin Najeriya. Daga lokacin gwamnatin Najeriya ta ɗauki maulidin manzon Allah wani abu daga cikin muhimmin abubuwa na shekara. Wannan shine tarihin maulidi a Najeriya, ya gama ko'ina da ko'ina. Shi ya sa kuke gani mu mutanen Shehu Ibrahim mu ne gaba-gaba cikin sha'anin maulidi, domin shi ya nuna mana babu ranar da tafi ranar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurinsa. Shi yasa muke yaɗa waɗannan abubuwa a cikin zuciyoyin 'yan uwa musulmi. Idan ana maulidi, wanda ba musulmi ba in ya shigo gari sai ce, "What happened? Lafiya garin nan kuwa? Lafiya?" Ya ce, "A ai birthday ne na Prophet Muhammad." Ya ce, "To, to, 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 to." Kaga girman Annabi ya shiga zuciyarsa kenan, amma bai musulunta ba. Wanda kuma ya san tarihin manzon Allah ya zo ya ƙara karanta masa, ya ƙarfafa wanda ya sani, wanda bai sani ba kuma ya sani. Haka dai ana yi ne don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke yi a dukkan Najeriya. Muna yi shekara-shekara. A wannan shekara muka tabbatar za mu yi a Yobe, a Damaturu. Dalilin taron mu kenan a nan na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maulidinsa zamani, ko da yake ba lokacin ba ne, amma da kowane lokaci muka ɗauka muka je shi ne, to shi ne maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku da kuka zo a nan a Yobe, A Damaturu, ina muku albishir, kun zo wurin neman yardan Allah da tawassuli ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani da kuke nema duka kun samu, tun da yake to ƙofar annabi aka nemi yardan Allah an samu. Mun gode wa Allah, muna yi wa dukkan baƙi mu maraba da zuwa, baƙin cikin ƙasa, baƙin waje, musamman na Morocco, na Algeria, na Senegal, musamman manyan mutane da suka zo da kowane gari. Muna muku maraba, muna muku murna. Sauran jama'a duka muna musu maraba, muna musu murna saboda haɗuwa da mu a cikin wannan babban murna na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na shekara-shekara na Najeriya. Allah saka muku da alheri. Bala'o'in da suke sauka a Najeriya, Allah ya yaye mana su. Allah ya yaye bala'o'in da suke sauka a Najeriya, fara daga Boko Haram da mayaƙan daji da sauran dai masu kashe mutane da kidnapping, a je a sai da mutane a biya kuɗi. Ƙasa tana da gwamnati har guda uku. Akwai gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin tsakiya ta gwamnoni, akwai gwamnatin ƙasa, wato na local government. Gwamnati uku kenan. Kana yawo a Najeriya, kana yawo a ƙarƙashin gwamnoni guda uku ne: gwamnan tarayya da gwamnan tsakiya da kuma gwamnan local government. Amma dukkan su gaba ɗaya guda uku nan ba za su hana a zo gidan mutum a ɗauke shi a je a sai da shi wai an yi kidnapping ɗinsa ba. Ba za su hana a zo gidan mutum a kama shi a kashe shi ko a yanka shi. Ba za su hana a tsare hanya a yi ta ƙona mutane ana kakkashewa ba. Wannan musiba, tunda Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Ubangiji ya ce duk musibar ta same ku a duniya, ku kuka jawo wannan musibar da sabon Allah. Ko da yake Allah yana yafewa mai yawa. Saboda haka muke tuba wa Allah, muke tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yaye mana bala'o'in da suka sauka a Najeriya don zunubanmu. Allah ya yaye mana bala'o'i. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Allah ya yaye mana wannan bala'i na zuwa aikin kidnapping, a sai da mutane, ko sa wuƙa a ta yanka mutane, ko sa wuta a ta ƙona mutane. Allah ya yaye mana waɗannan abubuwa duka. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Nana da cewa baƙin mu duka gaba ɗaya muna musu maraba, wanda suka zo da ƙasar waje da wanda suke cikin ƙasa duka. Allah ya saka muku da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Maulidi ya kare, yanzu ne bai sa ka siya wata. Ba kuɗi ka siya.